Hausa Bakwai ke muku barka da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. Sannan kar ku manta da liking har ma da share. Kuskuren baya kashi na 90. Idan ba ku manta ba, mun tsaya a daidai inda Tanwir ta ga ana buɗe ma gidan Jaguwa wuta ne, ta saka ihu ta faɗi ƙasa sumammiya. A rikice Momi ta yo kanta tana kiran sunanta, "Tanwir, Tanwir," amma shiru, bata motsa ba. Ta kai hannunta daidai saitin hancinta, ta ji ba ta sauke numfashi. Tuni ta sake rikicewa tare da fashewa da wani sabon kuka. "Tanwir, karki min haka, ki bar ni haka, kar ki ƙara min wata damuwar akan wacce nake ciki. Damuwarki tana ɗaga min hankali. Ki tausaya min, ki san ina son ki fiye da komai a rayuwa. Ina son ganin ki cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Shi yasa ma na amince miki da ki auri Adnan." Ta ƙarasa maganar tana tattaro ta zuwa jikinta, ta rungume ta tsam, ta manna kanta a daidai ƙirjinta tana jijjiga ta haɗe da kiran sunanta. A daidai wannan lokacin Ruki da masu aikin gidan suka fito zuwa falon a ruɗe. Da sauri Ruki ta ƙaraso ta durƙusa a gaban Momi tana cewa, "Lafiya Momi? Na ga Tanwir haka kamar ma ba ta numfashi." Bata ba ta amsa ba don bata san me za ta ce mata ba. Ita kanta ba za ta so Ruki ta san irin namijin da diyarta ke kwakwar so kenan ba. "Momi, me ya same ta, please?" Bata gama rufe baki ba Momi ta saki wani kuka mai ƙarfi. "Ki taimaka min Ruki, mu kai ta hospital." Ƙoƙarin tashi ta gagara sakamakon sakewar da jikin Tanwir yayi. Ruki ta yi wuf ta miƙe, jikinta na rawa, ta nufi hanyar kicin. Karo suka ci da Zulai mai aiki riƙe da goran ruwa, don ita tun fitowarsu ta fahimci suma ta yi. Sauri ta karɓi goran ruwan ta dawo inda Momi take zaune rungume da Tanwir wacce ba ta da alamun motsawa. Ta buɗe goran ruwan ta tsiyaya a tafin hannunta, ta soma shafa mata ruwa a fuska tana kiran sunanta, amma still shiru. Hankalin Ruki ya tashi ƙwarai saboda al'amarin Tanwir ya fara damunta. Iya saninta soyayyar Adnan ne matsalarta, kuma iyayenta sun amince mata tare da bata damar aurensa. Me kuma ya saura? To ma yanzu me ya faru da ta yi mummunar suma haka? Dan ita kam ta kasa gane kanta, ko Adnan ɗin ne kuma ya fasa aurenta ya sa ta shiga mummunar hali haka? Ruki ta yi wa kanta tambayar da ba ta da mai ba ta amsa tare da shiga ruɗani sosai da tunani game da al'amarin Tanwir, yayin da shi kuwa Daɗi har lokacin yana nan tsaye yana duban su cike da bakin ciki mara misaltuwa, ba tare da ya ce komai ba saboda takaici. Amma kuma shi ma ɗin a matuƙar rikice yake, baya dai son ya nuna ya shiga damuwa ne a dalilin hakan da ta shiga, don abin na Tanwir ya wuce tunaninsa. Zufa ne ke ketowa Momi a gaba ɗaya ilahirin jikinta yayin da zuciyarta ke tsananin bugawa. Gaba ɗaya a ruɗe take kallon Daɗi da ke tsaye har lokacin yana duban su, ba shi da alamun nuna tausayawa gare ta. "Abubakar, ka taimake ni kar na rasa yarinyata, ka taimake ni mu kai ta hospital domin ceto rayuwarta. Ba zan gwammaci mutuwarta ba, ka taimake ni don Allah." Ta ƙarasa maganar cikin raunanniyar murya. "Na ji, zan taimake ki, amma kafin nan sai kin yi min alƙawarin za ki tursasa ta ta cire wannan damuwar a ranta, sannan ta tsaida zuciyarta akan Ibrahim ko wani mutumin kirki daban." Ta kaɗa masa kai tana cewa, "Na ji, na yi maka wannan alƙawarin. Zan ma bar ƙasar nan da ita, ni dai ta dawo hayyacinta shine muradina. Auren Ibrahim fa?" Ta ci gaba da girgiza masa kai alamun a'a. Daman ya san da wahala ta amince, ta fi buƙatar farin cikin diyarta da shi. Ko ma ya ce ta fi ƙaunar Tanwir da shi. Muryarsa na rawa da jikinsa ya soma ƙoƙarin neman gurin zama, yana mai danna damuwarsa da tashin hankali ganin halin da tilon ɗiyarsa take ciki. Ya zauna ya ci gaba da kallon abin da ke tafiya a gari. Har wannan lokacin jami'an tsaro ne ke kan aiki, inda jama'ar da ke unguwar Jaguwa suka cika ƙofar gidansa makil suna zanga-zangar ba za su yarda a taɓa masa gida ba. Hakan ya sa polisawa suka kunna tiyagas, tuni mutane suka fara darewa saboda zafi mai haɗe da yaji da ke shigar musu ido. Gefe guda kuma 'yan jarida ne ke faman tambayar mutane.
Mutane 10 da aka fito da su daga maɓoyar Jaguwa, ciki kuwa har da Alhaji Tahir, mahaifin Ibrahim. Cike da tsananin tashin hankali Momi ta kalli bakin Tanwir da ke fitar da wani kumfa fari sol. Bakinta da ƙyar a karo na biyu, "Abubakar, ka ci amana ta." Wannan kalmar kawai take furtawa tana hawaye. Yadda take magana haka farin kumfa ke sake dalalowa a bakin Tanwir, wanda ya ɗaga wa Daɗi hankali. Wannan karan kasa jurewa ya miƙe a matuƙar tsorace. Bai san sanda ya zari kin motarsa ya cicciɓi Tanwir ya rungume ta a jikinsa ba. Shi da ya ɗauka abun wasa ne, a ruɗe suka yi waje da ita. Ya nufi inda motar shi take fake. Tun kafin ya ƙaraso ya danna kin hannunsa, Momi ta buɗe masa gidan baya ya saka ta. Bai tsaya jiran wani direba ba, ya shiga mazaunin direba ya zauna yana tada motar tare da danna horn da ƙarfi. Tun kafin ya ƙaraso bakin gate aka wangale masa tafkeken gate ɗin gidan ya fice da mugun gudu. Securities ɗin bakin gate suka bi bayan motar da kallo, zuciyarsu cike da mamaki abin da ya sa minista ya fita cikin tsananin tashin hankali haka. Fatan a sauka lafiya suka yi masa, sannan suka mai da gate suka rufe. Hospital da Tanwir suke ya nufa kai tsaye, emergency aka shiga da ita, gaba ɗaya kusan rabin abokan aikinta ne suka rufu a kanta. Ana ƙoƙarin ceto ranta, amma kusan minti 30 likitoci na kanta. Amma numfashi ya ƙi dawowa. Hakan kuwa ya ɗaga hankalin Momi da Daɗi, don sai yanzu ya ji nadamar abin da ya domin shi ne silar faruwar komai. Da bai kunna TV ba da wataƙila hankalinta bai tashi haka ba. Nan take jikinsa da hannunsa suka kama rawa, balle Momi da ta kasa tsaye ta kasa zaune, sai kai kawo take tana furta duk addu'ar da ta zo bakinta. Tausayin ɗiyarta da halin da take ciki ya sa ta kifa kanta a bango tana kuka. Dadi ne ya zo yana ƙoƙarin rarrashinta duk da ya san ba lallai ta fahimce sa ba. Wani irin nauyi da kunyar abin da ya yi ɗazu ya kama shi. Shi kansa a halin yanzu yana buƙatar ya yi kuka ya fidda hawaye ko zai samu ya rage nauyin zuciyarsa. Momi tun tana ture sa har ta haƙura ta faɗa jikinsa suka runguma juna. Yana rarrashinta, daga bisani suka samu guri suka zauna jugum-jugum. Suna jiran fitowar likitoci shiru. Wasu mintuna 30 ta zo ta wuce, lokacin har an kira sallar la'asar suka je suka yi alwala suka yi sallah tare da nema wa yarinyarsu sauƙi a gurin Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki. Suna zaune wayar Momi ta yi ƙara. Ruki ta miƙa mata, sunan Ibrahim ta gani, don haka ta ƙi ɗauka, don yanzu haushi yake bata. Gani take kamar shi ne silar faɗawar ɗiyarta cikin gagarumin matsala. Tana miƙa wa Ruki wayar kira ya shigo wayar Dadi. Ganin mai kira ya ɗaga da sauri suka gaisa, a nan yake faɗa masa cewa suna asibiti, Tanwir ce a emergency. Bai rufe bakinsa ba ya ga an turo ta an nufi ICU da ita da mugun sauri suka tashi a tare suka shiga ciki suka samu tana sauke numfashi kaɗan kaɗan sai dai bacci take. Nan Momi ta zauna ta kifa kanta da gadon da take kwance tana zubar da hawaye yayin da take tunanin Jaguwa ko a wani hali yake. Yadda Jaguwa ya yi shiru ya zuba musu rikitattun idanunsa da suka gama canza kala yana duban su ɗaya bayan ɗaya domin jin abin da za su ce. Haka su ma suke kallonsa domin rasa abin cewa har sanda Anas ya zaro wayarsa da ya ji motsinta ta hanyar vibrate. Tun kafin ya duba zuciyarsa ta bashi tabbacin mai kiransa. Aiko yana dubawa sunan My Princess ya gani yana yawo a screen ɗin wayar. Jaguwa ya dube sa cike da tashin hankali sai dai bai ce masa komai ba. Sai Anas ne ya matso ya motsa leɓɓansa a hankali maganarsa ta fito, "Hali ce." Yana faɗar haka ya shiru. "Kar ka ɗauka, idan wayar ta gama ringing ka kashe shi gaba ɗaya." Anas ya ɗan kalle sa a rikice ya kaɗa masa kai alamun haka yake buƙata. Babu yadda ya iya, dole ya kamar yadda ya umarce sa. Amma ya so ya ji sautin muryarta, bai sani ba ko shi zai zamo abin da zai ji na ƙarshe kafin mutuwa ta riske shi. Jikin shi a matuƙar sanyaye ya zauna a saman hannun kujera, idanun shi na ƙoƙarin kawo ruwan hawaye. Jago ya ciro wayarsa ya soma neman layin Ammi. A lokacin Hali na zaune shiru tana tunanin abin da ya sa Anas ya ƙi ɗaukar wayarta. Har ma a ƙarshe ya kashe wayar. Gaba ɗaya ta ji ƙarar ringing ɗin wayar Ammi, ta dubi wayar da ke yashi a kusa da ita, sunan yayanta ta gani. Ta ɗauki wayar da sauri ta miƙa a Ammi tana mai tsura mata ido.
Ammi ta karɓi wayar daga hannunta ta danna koren madanni tare da sallama. Daga can ɓangaren Jago ya soma magana cikin raunananniyar muryarsa. Ammi, mun fita wani aiki ne, wataƙila mu dawo yau ko gobe ko kuma dai sai an gamu. Muna tsananin buƙatar addu'arki. Ta ɗan ja doguwar ajiyar zuciya ta sauke tana cewa Allah ya ba ku sa'a, ya sa ku yi nasara, Allah ya tsare ku gaba ɗaya. Amin ya amsa tare da yin shiru yana sauke numfashi. Jin yadda ya yi shiru ta ce anya kuwa bayan tafiyar ku babu wata matsala? Babu komai Ammi, sai dai ina jin babu daɗi ne a raina. To a haƙura mana da tafiyar hakan. Hakan ba zai yiwu ba Ammi. Yanzu haka ma muna cikin aiki, sai dai fatan nasara insha Allahu. Kar ka ji komai, za ku yi nasara. Allah ya yi wa rayuwarka albarka. Amin Ammi, sai dai Hali za ta ci gaba da zama a gurinki har sanda za mu dawo. To shikenan. Yana gama jin abin da ta ce ya disconnecting ɗin kiran ya sake fuskantar su. Halima ta mai da kallonta ga Ammi da ke zaune tana amsa waya. Suka haɗa ido da ita ta ji gabanta ya shiga faɗuwa. Take damuwa ta mamaye fuskarta ta dubi Ammi ta ce Ammi, me yaya ya ce miki? Wai sun tafi aiki ne, suna buƙatar addu'a, sannan ke za ki ci gaba da zama a nan har sanda za su dawo. To ai na kira ya Anas bai ɗauka ba, bayan bai taɓa ƙin ɗaukar wayata ba. Yanzu me kika ji na ce miki sun fita aiki? Ba tafiya wani aiki ne ya hana Anas ya ɗauka wayata ba. Akwai abin da ke faruwa da shi tunda har yaya zai iya kiran ki alhalin suna bakin aiki, shi me yasa ba zai ɗauki wayata ba? Ta faɗa muryarta a raunane kamar za ta yi kuka. Ki kwantar da hankalinki, kar ki wannan tunanin. Kin san yanayin aikinsu ya gaji haka, insha Allahu lafiya zai dawo. Duk sanda za su aiki yana faɗa min kafin mu rabu. Me yasa yau bai faɗa min da kanshi ba? Sai yaya ne ya kira, kuma me yasa bai ɗauki wayata ba? Ta ƙarasa maganar tana hawaye. Ammi ta fuskanci rashin ɗaukar wayarta da rashin faɗa mata za shi aiki ya sa ta damu. Don haka ta soma rarrashinta insha Allahu babu wata matsala. Ki yi masa kyakkyawan fata. Ina masa kyakkyawan fata, amma jikina yana bani akwai wani abu daban. Haba Halima, me kuma jikinki zai baki? Kin dai tsargu ne kawai, amma babu komai. Allah ji nake kamar tafiyar mai tsawo ce da yawa. Wallahi ni da za su haƙura da tafiyar nan su dawo zai fi min alkhairi. Tsaf Ami ta gano manufar Hali, don haka ta yi murmushi, ki masa addu'a gamawa da aikin lafiya. Ta yi shiru, daga bisani ta ce to Allah ya dawo da su lafiya. Ta kwanta gefe, wasu tsiraran hawaye na zubo mata ta gefe da gefen idanunta. Ami ta gani akan fuskarta. Amma bata dai mata magana ba, a ranta ta ce yaran zamani kenan. Ƙiri-ƙiri suke nuna maitarsu a fili akan mazajensu. Jaguwa ya ci gaba da sauraron su har lokacin babu wani daga cikinsu da ya yi ƙoƙarin cewa wani abu. Sai faman mulmula baki suke alamun suna son yin magana, amma ƙwaƙwalwarsu ta kasa aiwatar da komai. A hankali ya ƙarasa inda matattakala take cike da sanda ya hau ya kasa kunnensa sosai, sautin wata murya ya ji yana magana. Ba za mu bar nan ba sai mun kama shi, don haka ku yi fata-fata da garin da gurin da yadda harbi zai same su a duk inda suke ɓoye a cikin gidan. Domin na lura suna son su yi wasa da hankalin hukuma. Ai kuwa kamar jiran umarni polisawar da ke riƙe da bindiga suka ci gaba da harbi cikin gidan. Wanda windows kam tuni an fatattaka su har ana iya hango cikin gidan, kuma hakan ne ma ya ba wa Jaguwa jiyo magana. Ya sauka a hankali ya koma inda Anas suke, ya janyo su suka yi wani ɓangare. Ku tsaya a nan, ina ganin ni zan fita ne kaɗai. Da sauri Anas ya miƙe tsaye, jikinsa na kyarma, yana girgiza kai yana kallon Jaguwa da yanayinsa ya nuna alamun rashin tsoro. Wata irin damƙa ya yi wa hannun Jaguwa da ƙarfi yana cewa babu inda zan bari ka je. Wato kana son ka riga ni mutuwa ko? Yadda yake maganar za ka fahimci yana cikin tsananin ruɗani da tashin hankali. Kamo kafaɗun Anas Jaguwa ya zaunar da shi akan kujera ɗaya. Akan kujeran da ya tashi yana ƙoƙarin kwantar masa da hankali. Please Anas, ka yi ƙoƙari ka dinga rage wannan tsoron. Idan ina hango tsoro a cikin ƙwayar idanunka kana karyar mun da gwiwa.
Ɗago idanun shi ya tsura wa Jaguwa yana kallonsa. Tabbas maganarsa haka ne. A yanzu ma da yake kallonsa ya ga jikinsa ya yi sanyi. Runtse idanu Anas ya yi ya fara tunanin abin da zai faru idan Jaguwa ya fita. Har yanzu ba su shigo ba, suna haraban gidan, ya kamata na hanzarta fita tun kafin su shigo. Kamil ya ce, "No Jaguwa, zuciyata ba ta amince da fitar ka kai kaɗai ba, ko kuma na ce ba mu amince ka fita ka miƙa kanka ba. Wannan gaskiya ne Kamil, ba mu yarda ba. Me yasa ma ka bari muka shigo? Ai da an sani abu shawarar Anas tun farko an yi ba ta kashi, amma yanzu Allah ya taimake mu mun samu mafaka, me zai sa kuma mu mai da kanmu da kanmu? Ka dai sake wani tunani, amma wannan sam sam bai yi ba," in ji cewar Jabir. Wani sanyin daɗi Anas ya ji ya mamaye zuciyarsa da gangar jikinsa sakamakon goyon baya da suka bashi. Jaguwa ya shafa sumar kanshi da hannunsa ɗaya, yayin da ɗayan hannunsa ke cikin na Anas wanda yake dubansa cike da tausayawa. Furzar da huci mai zafi ya yi, ya zara hannunsa da ke cikin na Anas yana jin wani irin mummunar faɗuwar gaba. Ya isa inda dining area yake ya tsaya cikin tsananin tunanin abin da zai yi. Bayansa suka bi da kallo. Ganin haka ya zura hannuwansa duka cikin wandonsa ya ci gaba da tafiya. Still suna biye da shi har ya shiga wani ɗaki, ba su daina binsa ba har Anas hakan ya sa yaransa ma suka biyo bayansu cike da tsananin tashin hankali. Ya tsaya cak a jikin bango yana ƙoƙarin saita kansa. Bayan kamar saƙon 5 sannan ya soma magana, muryarsa can ƙasa-ƙasa. Tabbas na gama nazari da duk wani tunani a kanmu, sai dai ban gama fita ba. Domin na shigo da mu nan ne domin ɓoya, sannan mu san yadda za mu tsira. Fitar da kanmu kafin su riske mu. Akwai wata ɓoyayyiyar hanya ta nan, amma magudanar ruwa ne. Da iya mu biyar ɗin nan ne na san za mu iya ficewa tun da mun taɓa yin hakan a can baya. Amma waɗannan da ke tare da mu a cikinsu babu wanda nake tunanin ya iya iyo. Ya ƙarasa maganar tare da yin shiru yana fuskantar su. Babu wanda ya magana a cikinsu, suka ci gaba da sauraron sa. Ya ɗan numfasa sannan ya ci gaba da magana. Idan gaba ɗayanmu muka kasance a nan, hakan zai iya janyo mana asarar rayuka da yawa, ciki kuwa har da ni. A yanzu ne fa muke cikin wani yanayi mai matuƙar wahala da hatsari. Don haka gaba ɗayanku ina buƙatar ku yi haƙuri, ku zauna a nan, ni zan fita. Idan na riski mutuwa, daman ni ɗin mai ƙararren kwana ne. Idan kuwa ina da sauran rayuwa, zan dawo gare ku. Mu ci gaba da rayuwarmu kamar yadda muka faru. Yana gama faɗar haka ya yi guf ya fice a cikin ɗakin tare da janyo ƙofar ɗakin wacce ba ta da maraba da magnet. Ƙofar ba ta kai ga rufewa ba Anas ya sa hannunsa ƙofar ta tsaya cak. Bayansa ya bi da kallo kamar ya zubar da hawaye. Sai da ya daina hangosa sannan ya koma cikin ɗakin. Cikin tsananin tsinkewar zuciya ya zauna yana dafa goshinsa yana fidda numfashi sama-sama. Jaguwa ya ƙarasa a hankali ya haye matattakala, har lokacin ba su shigo ɓangaren da ƙofar ƙasa take ba. Sannan ba su daina harbe-harbe ba. Ɓangaren su Jubi kuwa, ɓangaren su Jabir kuwa gaba ɗayansu zama suka yi tare da rafka tagumi cikin zulumi da rashin sanin madafa. Zuciyarsu tunanin Jaguwa kawai take, suna tsananin ƙaunarsa, musamman ganin yadda shi ma yake matuƙar ƙaunarsu. Sun san da ana yi wa mutum numfashi tabbas da zai musu. Jaguwa ya samu nasarar fitowa cikin sauri ya mai da ƙofar ya rufe kamar yadda take, ya janyo tebul ya mai da shi ya bar gurin da sauri zuwa wani ɓangaren. Al'amarin polisawa da sojoji da DSS kuwa sun shigo cikin gidan sun bincika gidan Jaguwa sama da ƙasa, amma babu su babu alamunsu. Suka sake bincikar mai gadi, shi kuma ya sake tabbatar musu da lallai suna cikin gidan a lokacin da ya shaida musu, kuma a cikinsu babu mutum ɗaya da ya fita. Nan da nan hankalinsu ya tashi, suka fara tunanin ta ina za su fara. Aibi ya fi kowa shiga ruɗani da tunanin ina suka yi to. Ko dai ɓacewa suka yi, ko dai ɓacewa suka yi? Ya tambayi kansa. Lallai hakan za ta iya kasancewa tunda akwai tsari mai ƙarfi a tattare da su. Duk wannan tunanin da yake yana yi ne yana tafiya yana dube-dube, bai ankara ba ya ji ya yi karo da mutum yana ƙoƙarin fitowa daga wata kwana. Shiru ya yi tun da.
Daga ƙafafunsa ya ɗauki kallonsa har zuwa ɓoyayyar fuskarsa, sannan ya saita shi da bindigarsa yana kallonsa dafe da kafaɗar hannunsa ɗaya, ga kuma jini na tsiyaya. Zuciyarsa ce ta soma rawa ganin irin zanen mutumin da ya gani ɗazu a ofis ɗin Tanwir. Fuskarsa ce kawai ta bambanta da wancan mutumin. Bai tsaya wata wata ba ya ce, "You are under arrest." Na nawa kuma, SP, bayan gani a gabanka? Ka kama ni mana, ya faɗa a dake yana sakar masa murmushin gefen baki. Wani sabon tashin hankali da mamaki ya mamaye zuciyar Aibi. Kana mamaki ko? To ka daina, to ka daina mamaki. Na ga damar ka kama ni ne shi yasa ka gani a gabanka, domin ina son mu buga wata 'yar ƙaramar wasa a tsakanina da kai. SPT Ibrahim ya sake saita kansa da bakin bindiga kamar yadda polisawa kan yi. Ka ɗauka zan kamu ne cikin sauƙi kamar yadda ka saba kama mutane? Jaguwa ba zai kamu a hannun ƙaramin ma'aikacin sirri irin ka ba. Aikina kuma rayuwata ce, babu wanda ya isa ya dakatar da ni akan shi, sai dai idan bana numfashi a duniya. Mu je gani sai lokacin da wa'adina ya cika. Ka tafi da ni duk inda za ka kai ni. A madadin ma ka samu ƙarin girma, faɗuwa za ka samu. Daga wannan lokacin za mu fara buga wasan. Shi wannan wasan ba za a kai ga buga sa ba, za ka baƙunci lahira. Ya ɗauke bakin bindiga a kansa ya saita daidai saitin zuciyarsa da ke harbawa da sauri-sauri sakamakon abu biyu da suka haɗe masa a lokaci ɗaya. Wannan tashin hankalin da na Tanwir ɗinsa, har Aibi zai harbe sa, sai kuma ya tuna ba a bashi umarnin harbinsa ba, don haka ransa a matuƙar ɓace ya ci gaba da magana. Da a ce an bani umarnin harbe ka, da tun yanzu a nan na cika aiki. Kaga wasan ya zo ƙarshe kenan. Jaguwa ya yi wani murmushin gefen baki. "Good job, SP. Ka gwada harbi na mana ka ga me zai faru." Ya yi maganar yana matsowa cike da ƙwarin gwiwa. Da sauri Aibi ya ja baya cike da firgici. Mutum kamar aljani, kamar aljani. Suna cikin wannan halin sai ga wasu daga cikin jami'an tsaro. Ganin Aibi ya sa suka ƙaraso da sauri suna cewa, "Ka samu nasarar ganin ko gawar mutum ɗaya ne a cikinsu?" Ban samu nasarar ganin gawa ba, amma na samu nasarar kama mutum ɗaya wanda nake kyautata zaton shi ne babban su. Ya yi maganar a lokacin da suka hallara. Na dai yarda ka gani za ka faɗa musu. Ba ka samu nasarar kama ni ba. Jaguwa ya faɗa yana huci yana sake riƙe hannunsa da ke tsiyayar jini. Yana masa zugi. Wata razananniyar tsawa sojojin da ke cikinsu suka buga masa da ƙarfi. "Enough! Ka daɗe kana ba wa jami'an tsaro wahala. Yau dubunka ya cika. Ƙwararren intelligent police officer ya yi nasarar kama ka. Dama kuma shi kaɗai ne zai iya da professional criminal like you." Gaba ɗaya jami'an tsaro suka zagaye su suna huci tamkar mayunwata. Suna tambayarsa sauran abokan aikinsa a tsawace. Sun matuƙar firgita shi, amma hakan bai sa ya nuna a jikinsa ba. Ka sanar da mu ina sauran abokan ta'addancinka suke. A yanzu ni kaɗai ne, kowa ya yi ta kansa. Aibi ya ɗago kanshi yana kallonsa. Tun da ka shigo hannu, su kansu ba za su tsira ba. Muddin suna cikin ƙasar nan, azabar da za a gana maka kaɗai ta isa ta sa ka nemo su a duk inda suke. Na gwammaci mutuwa da na nemo su. Ɗaya daga cikin sojojin da ke tsaye a gurin ya ɗaga hannunsa zai wanka masa mari. Jaguwa ya saurin gocewa. Ai kuwa ya sa bakin bindiga ya buga gwiwarsa. Kafin ka ce mai gwiwarsa ta yi ƙasa cikin tsananin azaba. Aibi ya ba da umarnin a shigo da 'yan jarida, ya nufi ciki ya bar wasu jami'an tsaro tare da Jaguwa. Babu inda bai shiga ba a cikin gidan ba. 'Yan jarida na biye da shi suna haskawa kai tsaye tare da haska fuskar Jaguwa, wanda zuwa lokacin an daɓa masa handcuff a duka hannuwansa. Har part ɗin baya suka shiga suna dubawa. I thought bayan gidan nan na zagaye da jami'an tsaro, haka ne sir? Ina mamakin inda sauran gang ɗinsa suka ɓoye. Ku raba kwananku ku yi bincike mai kyau.
Lallai suna cikin gidan nan, duk kuma wanda ya yi ƙoƙarin tserewa ku harbe kansa. Da sauri wanda IB ya ba wa umarni ya juya ya fice daga part ɗin, daidai gurin makeken tebul ɗin da ke part ɗin baya ya tsaya. Komai na cikin falon ya hargitse sakamakon harsashin da suka sakar wa gidan. Ya yi wa tebul ɗin ƙuri da idanun shi yana dubansa. Yana ƙoƙarin janye tebul ɗin, ƙarar wayarsa ta dawo da shi daga ɗagawar da yake ƙoƙarin yi. Ya ɗauki kiran. "Yes sir, mun samu nasarar kama mutum ɗaya kamar yadda kake gani ana haskawa, sai dai ya ƙi faɗin inda sauran suke, kuma an tabbatar mana suna cikin gidan gaba ɗaya a lokacin da muka shigo sa." Yana wa mai gidansa bayani yana ci gaba da jan tebul yayin da sauran inspector ke bincike a wasu ɓangaren. To, a nan zan dakata. A madadin Aisha A. Bagudu tare da ni Zainab Ibrahim nake cewa sai mun haɗu da ku a cikin labari na gaba.